To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A taronta na shekara-shekara, Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa coronavirus tana barazanar mai da hannun agogo baya a ci gaban da aka samu wajen yaƙi da sauran cututtuka. To yayin da ƙasashe da dama ke ta fama da COVID-19 ɗin, za mu ga yadda ƙasashen yankin Caribbean suka yi nasarar daƙile bazuwar cutar. Shugabanni da ministocin lafiya daga ƙasashe kusan 200 sun gana yau ta intanet a taron shekara-shekara na Hukumar Lafiya ta Duniya don tattaunawa kan annobar coronavirus. Daraktan hukumar Dr. Tedros Ghebreyesus ya janyo hankalin mahalarta taron kan irin matsalolin da cutar ke haddasawa a tsakankanin jama'a.
This is so much more than a health
Wannan ya wuce rikici na sashen lafiya.
Lives and livelihoods.
An yi hasarar rayuka, kuma mutane na cikin mawuyacin hali.
Hundreds of
Ɗaruruwan miliyoyin mutane sun rasa ayyukan yi. Tsoro da rashin tabbas sun yawaita tsakanin al'umma. Tattalin arzikin duniya na ƙara matuƙar tsukewa tun bayan mummunan koma bayan tattalin arzikin duniya na shekarar 1930.
Great Depression.
To a wani ɓangare, Amurka ta soki Hukumar Lafiya ta Duniyar da babban murya kan yadda ta tunkari annobar koronar. In ji Amurkar, annobar ta yi muni ne saboda abin da ta kira kasawa hukumar. Daraktan ƙungiyar ya yi alƙawarin za a gudanar da bincike mai zaman kansa kan irin martanin da ta mayar. To amma kamin nan, bari mu duba alƙaluma na baya-baya game da COVID-19 ɗin. A duniya baki ɗaya an tabbatar mutane miliyan 4.700 sun kamu. Sannan fiye da 315,000 sun rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar. A nahiyar Afirka, yawan mutanen da ke fama da koronar ya haura 85,000. Har yanzu Afirka ta Kudu ce kan gaba a yawan masu cutar, wato mutane sama da 15,000 a halin da ake ciki. A jawabinsa a lokacin taron hukumar lahiyar, shugaban Afirka ta Kudun Cyril Ramaphosa ya yi kiran a ƙara agaza wa ƙasashe masu tasowa.
Although the virus
Duk da cewa cutar corona ta shafi manyan ƙasashen duniya masu tattalin arziki da kuma masu tasowa, talakawa ne ke shan mafi yawan wahalar.
The pandemic has
Barkewar annobar ya nuna ƙarara irin mummunar haɗarin da muke ci gaba da fuskanta na rashin daidaito tsakanin al'umma da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya.
Africa
Nahiyar Afirka na da rauni matuƙa akan wannan annobar, kuma tana buƙatar tallafi da taimako kowane iri.
And assistance.
To a Najeriya kuma, shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adin doka hana kai kawon da aka sassauta da ƙarin mako 2, sannan kuma ya ƙara tsawon dokar kulle a jihar Kano da mako 2. A yau ne dai wa'adin dokar farko ya ƙare a Kanan, inda aka ce mutane fiye da 800 ne ke fama da cutar a halin da ake ciki. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Magajin garin Sao Paulo, birni mafi girma a Brazil, ya ce tsarin lafiyar garin zai iya rugujewa yayin da ake ƙara buƙatar gadajen asibiti cikin gaggawa don yaƙi da coronavirus. A cewar Bruno Covas, nan da makonni 2 asibitocin gwamnati za su cika su batse. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban Brazil ɗin Jair Bolsonaro ya kwashe yinin jiya yana ganawa da magoya bayansa da ƙananan yara a Brazilia, akasin shawarar Hukumar Lafiya ta Duniya. Shugaban China Xi Jinping ya sha alwashin bayar da gudunmuwar dala biliyan 2 don yaƙi da coronavirus a duniya. Za a rarraba kuɗaɗen ne ga ƙasashen da annobar ta yi wa illa a tsawon shekaru 2. Xi Jinping ya kuma kare martanin da ƙasarsa ta mayar bayan aukuwar annobar. In ji shi, hukumar lafiya na iya gudanar da bincike a ƙasar da zarar an shawo kan cuta a duniya. Tattalin arzikin Japan ya ja da baya. In ji masu nazari, zai durƙushe wadda bai taɓa yi ba tun yaƙin duniya na biyu saboda annobar COVID-19. A watanni 3 na farkon wannan shekara, tattalin arzikin ya ragu da kusan kashi 3.5% bayan ja da bayan da ya yi a ƙarshen bara. Tuni gwamnatin Japan ɗin ta ce za ta zuba tiriliyoyin daloli don zaburar da shi. A 'yan makonnin da suka wuce, ta bayyana a fili cewa yayin da kowa na iya kamuwa da cutar corona, Talakawa sun yi yiwuwar kamuwa da ita. Wataƙila hakan zai sa ku yi tunanin cewa ƙasashe masu tasowa na yankin Caribbean za su yi jin jiki idan an kwatanta su da ƙasashe masu hannu da shuni. To amma ba haka batun yake ba. Mace-macen da aka samu a yankin ba su kama ƙahon na Turai da Asiya da Arewacin Amurka ba. Kawo yanzu mutane 84 ne kawai corona ta hallaka a ƙasashe 20 na yankin Caribbean ɗin. Ga Buhari Muhammad Fage da fasarar rahoton wakilin BBC a Cuba, Will Grant.
Gwamnatin Cuba bata sauya sakonta batun farko. Kar ka bar gida idan bai zama wajibi ba matuƙa, in ji wannan likitan a wani ƙauye a wajen Havana, tare da ƙara zayyana alamomin cutar corona. Tawagar ta jami'an lafiya su biyu na bi gida-gida don ɗaukar bayanai. Binciken na taimakawa hukumomi tsara yanayin kiwon lafiyar gari, kuma duk wanda yake nuna alamun COVID-19 ana sa ido a kansa sosai. A makon da ya wuce akwai ranar da ba a samu wani wanda ya mutu ba saboda cutar corona a Cuba. Irin wannan labarin nasarar ne kuma ake da shi a ko'ina cikin yankin Caribbean. Galibin ƙasashen da ke kan tsibirin tun da wuri suka saka dokar kulle don tabbatar da barkewar annobar ya kasance daidai da ƙarfin tsarin kiwon lafiyarsu.
A lokacin da mutum na farko ya kamu, shugabanni sun ɗauki mataki dandanan, don haka sun tunkari lamarin a cikin sati ɗaya ko kuma biyu tsakanin juna tare da kulle. Galibi kusan dukkanin lamura kafin samun mutuwar farko, sannan a wasu lamuran kafin kamuwar mutumin farko.
Yankin na Caribbean ya tanadi tsari akan cutar Zika da sauran cututtukan da ake ɗauka, sannan yana da ɗakunan gwaji 10 da ake gwaje-gwaje don nemo waɗanda suka yi mu'amala da mai ɗauke da cutar COVID-19.
Waɗannan ɗakunan gwaji suna yin kyakkyawan aiki da samar da sakamako wata sa'a a cikin 'yan sa'o'i, sannan kuma kusan a kodayaushe cikin kwana ɗaya. Don haka za ka iya tantance mutanen da kuma iya nemo waɗanda suka yi mu'amala da su. Don haka wannan muhimmin abu ne wajen aiwatar da manufar shawo kan cutar, kuma yankin Caribbean ya shirya matuƙa.
Yankin Caribbean ya saba da tunkara al'amuran bala'o'i kamar a ƙarshen shekarar 2017 lokacin da mahaukaciyar guguwar Irma ta yi mummunan barna a ko'ina cikin yankin. Ko da yake cutar corona ba mahaukaciyar guguwa ko kuma girgizar ƙasa ba ce, akwai abubuwan da suka yi kamanni wajen shirya mata. Babu wani wuri a duniya da ya dogara kan yawon buɗe ido kamar yankin Caribbean, shine zuciyar tattalin arzikin yankin. Idan kuma babu shi, ƙasashen da ke kan tsibirin da yawa za su durƙushe. To amma yayin da ake kusa da ɗage kulle sannu a hankali, hukumomin yankin na fuskantar wata mawuyaciyar shawara.
Talk to me in a month.
Tuntuɓar ni a cikin wata guda kaga ko ina cikin farin ciki. Saboda fita daga wannan kashin farko na annobar, tare kuma da ƙoƙarin samun wani ginshiƙin samun nasarar tattalin arziki yayin kare rayuka, kamar yadda na faɗa, shine ƙalubale mafi wahala a rayuwar aikina.
Martanin yankin Caribbean kan COVID-19 zai iya zama mai sauƙi, to amma ya kasance mai nagarta. Tare da mutuwar mutane 84 kawo yanzu da ke da nasaba da cutar corona a ƙasashe daban-daban 20 na Caribbean, sakamakon ya isa ya zama wani abin shaida.
To a fagen wasanni kuma, 'yan wasan Premier League za su koma atisaye a wannan makon bayan dukan club ɗin sun amince su ɗauki matakan kare lahiyar 'yan ƙwallon. An cimma wannan matsaya bayan taron da masu jari a Premier League ɗin suka yi yau. 'Yan wasan za su soma atisayen daga gobe Talata, amma a ƙananan gungu-gungu. Club ɗin La Liga kuma yau suka soma atisaye na group yayin da ake shirin koma ƙwallon ƙafa a watan Yuni a ƙasar ta Spain. A kwanan nan ne 'yan wasan suka soma atisaye kowanne a gehensa bayan an yi masu gwajin corona. A yau ɗin 'yan ƙwallo goma goma ne suka yi atisayen. 'Yan wasa biyar ne a rukuni biyu na farko na Spain ɗin suka kamu da coronavirus. To can kuma a Jamus, a ƙarshen mako ne aka koma gasar Bundesliga. Na farko a rukunin Bayern Munich sun lashe Union Berlin da ci 2-0. An yi wasanni ne a bayan fage kuma 'yan ƙwallon sun sa takunkumi. Abin da ya ba armashi saboda babu 'yan kallo. Ran Asabar Borussia Dortmund ta lallasa Schalke da ci 4-0. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya samun wasu rahotannin a sashenmu na Twitter. Amma yanzu Ashatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.